Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ce harin da Iran ta kai wa jirgin dakon kaya a mashigar Hormuz babban kuskure ne. Haka zalika za ku ji cewa harin da ƙasar Isra'ila ta kai ya kashe wasu muƙarraban Hezbollah a Lebanon. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da za mu kawo muku a halin yanzu. Harin da Iran ta kai wa jirgin dakon kaya a mashigar Hormuz, Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya yi magana inda ya ce wannan babban kuskure ne. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi Iran da karya yarjejeniyar tsagaita wuta bayan harin da aka kai kan wani jirgin dakon kaya a mashigar Hormuz a ranar Juma'a. Wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ɗora wa Iran alhakin harin, inda ya ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta harba aƙalla jirage marasa matuƙa huɗu, wato masu kai harin ƙunar baƙin wake, kan jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigar Hormuz. Ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin jiragen marasa matuƙi ya bugi saman wani babban jirgin dakon kaya mai tsadar gaske. Ya ce duk da harin ya taɓa jirgin, amma ya ci gaba da tafiyarsa. Mr. Trump ya kuma ce sojojin Amurka sun harbo ƙarin wasu jirage marasa matuƙa uku. A ƙarshen saƙonsa, shugaban na Amurka ya ce babu shakka wannan babban kuskure ne da ya karya yarjejeniyar tsagaita wutar da muka cimma. Tun da farko hukumomin Amurka sun shaidawa kafafen yada labarai cewa Iran ce ke da alhakin harin, sai dai har yanzu Tehran bata fitar da wata sanarwa a hukumance kan zargin ba. Haka zalika, idan muka tafi rahoto na gaba, za ku ji cewa Isra'ila ta kashe mayaƙan Hezbollah bakwai a Lebanon. Rundunar sojan Isra'ila ta ce sun kashe mayaƙan Hezbollah bakwai a kudancin Lebanon. A cikin wata sanarwa da rundunar sojojinta ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, ta ce mutanen da aka kashe sun kasance suna jigilar makamai da alburusai ga Hezbollah a kusa da sojojin Isra'ila da ke yin Ha'il a kudancin Lebanon. A wani bidiyo da sojojin Isra'ila suka fitar tare da sanarwar, an ga wasu mutane na sauke buhuna da dama, wato daga cikin wata mota, sannan suka shigar da su cikin wani gini. Rundunar sojin Isra'ila ta ce buhunan na ɗauke da makamai. Sanarwar da ta ce ginin yana yankin Mansala da ke yankin da Kahaliya, kuma ana amfani da shi a matsayin sansanin soja da cibiyar bayar da umarni. Kuma har wa yau sanarwar ta rawaito cewa rundunar sojojin na jaddada cewa za su ci gaba da kai hare-harensu domin kawar da barazanar da ke wato fuskantar ƙasarsu. To masu saurare, kamar yadda kuka ji abubuwan da ke wakana kenan halin yanzu, ku ci gaba da bibiyar rahotannin labarin da muke kawo muku domin sanin abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya.